Shi yasa musulunci bai yiwuwa sai da karatu. Duk wanda ya zauna bai da mai koya mishi, bai zuwa wajen karatu, to yayi asarar duniya. Ko bai san yayi asara ba sai ya wayi gari a gaban ubangijinsa. Ya wayi gari a gaban ubangijinsa. Amma tambaya, daga in gidanka zuwa inda ake karatu mil nawa ne? Manzan Allah ya ce ma walau bisini, ka je ka nemi ilimi ko a birnin Sin, lokacin da ba jirgi, ba mota, ba keke, ba komai, a tafi har birnin Sin. Amma yanzu kai a unguwarku ana karatu kafi ƙarfin ka zo, sai dai ka zauna a majalisa kai ta fira, sai dai ka zauna kai ta chatting, sai dai ka tafi yawon banzanka. To mutum ba zai gane kuransa ba sai lokacin da ya arba da Ubangiji maɗaukakin sarki in bai gyara ba. Domin ba abin da zai kama ka uzuri wajen Allah maɗaukakin sarki. Saboda yanzu in malamin Ƙur'ani kake so, akwai su gasu nan a unguwarka, a kowace unguwa kake, a Kano ko a ƙauye. In malamin hadisi, in malamin tauhidi, in malamin fiqhu, ga su nan azube, so suke masu karantar ɗin. Sun ba da lokacin su, mutum sai yayi nazarin mun awa 5 ya zo ya karatun awa 1 don ya fa'idantar da kai. Amma kai kayi zamanka ka ƙi zuwa. Da a ce ana raba ₦100 ko koko da ƙosai ma da kai za a je a yi layi, sai kai awa 1 kana jira. To yanzu me zaka cewa Allah? In yau yanzu a Dawanau aka ce akwai 1000, in ka je can in ka gama hayis 5 ta zo a cike, sai ka yi tafiya ƙarshen ta sai a kwana Ungogo za ka hau hayis, kana Allah Allah ka tafi saboda za a ɓata ma lokaci. To ka je ka ce wa ma Allah ne, amma kana zaune ana karatun addini baka sani ba. Kaga wannan babban tashin hankali.